Da kwai wani da ake kiransa da suna Musa, ya yi ƙaurin suna sosai saboda tsabar fitinarsa. Mahaifin Musa kuwa ya kasance yana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙusoshin gwamnati. Shi ne dalilin da ya sa kusan duk inda mahaifin Musa zai je, tare da ma'aikata yake yawansa. Musa ya kasance yana da wata ɗabi'a wanda in ya sa kansa zai yi abu ba wanda ya isa ya hana shi. Sannan duk inda za ka gan shi tare da abokanansa yake yawo. Ga kuma wani alfahari da Musa yake da shi, ganin mahaifinsa yana da dukiya sosai da ya tara musu. A makarantar da Musa yake karatu, malaminsu ne ya haɗa musu wata tafiya da za su yi wani ƙauye, wanda wannan tafiyan tana ɗaya daga cikin tambayoyin da zai musu a cikin jarabawansu. Kusan duk tafiye-tafiyen da Musa yake yi, yakan yin su ne a jirgin sama, amma sanadiyan abin da malaminsu ya faɗa musu ba yadda ya iya, shi ma dole ya hau motan, saboda malamin ya ƙara da ce musu, hatta na abin da suka gani a hanya, shi ma zai iya tambayansa a cikin jarabawa. Wannan tafiyar da za su yi zuwa wannan ƙauyen da za su je, sai ta ɗauke su tsawon kwana 2 kan su je. Shi ne dalilin da ya sa suka fito da sassafe suka fara tafiya. Musa tare da babban abokinsa Habu, kujera ɗaya suka samu suka zauna kusa da kusa suna hirarrakinsu a lokacin da ake tsaka da tafiyan. Tun da aka fara tafiyan nan, direban nan bai tsaya ba har sai da gari ya waye. Wani guri ya samu wanda ba shi da nisa da wannan ƙauyen da za su ƙarasa, ya faka motar nan domin kowane ɗalibi ya sassako ya huce gajiyansa, masu fitsari kuma su yi. Kowa da kowa da ya sako, wasu daga cikin ɗaliban nan sun yi amfani da banɗakin da yake wajen. Sannan wasu suka samu inda ake siyar da abinci a kusa da su, suka siya suka kama ci a wajen. Amma Musa da ke cike da girman kai, cewa yayi, ta ya za a yi kamar shi ya amfani da banɗakin da kowa yake amfani da shi? Kawai wata hanya ya ɗauka wanda wajen daji ne ya shiga domin ya yi fitsari. Abokinsa Habu da ragowar abokanan nasa biyo shi suka yi, samun guri suka yi, suka tsaya suka fara yin fitsari. Wani tsohon mutum ne ya fito wanda ba wanda ya ga ta inda ya biyo, kawai ganin shi suka yi a gabansa. Ya buɗe baki ya ce musu, wannan dajin da kuke gani, daji ne mai matuƙar ɗimbin tarihi wanda iyaye da kakanni aka binne su a nan, don haka ba a fitsari a nan. Haka ya faɗa musu muryarsa cikin ƙarfi. Ragowar ɗaliban nan maza maza suka yi suka jiyo suna gudu tare da Musa da Habu. Amma bayan sun dawo cikin motar nan, Musa ne ya kama wata iriyar dariya, sannan yana kwaikwayon muryar tsohon nan ta yadda ya musu magana. Su kuwa ragowan tambayarsa suka yi me yasa yake irin wannan dariyan, saboda su ɗin sun yi matuƙar tsorata. Musa ne ya buɗe baki yake faɗa musu, kar dai ku ce min kun yarda da maganar da tsohon nan yake faɗa. Kawai ya faɗa muku haka ne dan mun je bakin gonarsa muna fitsari, kuma baya so mu yi shine ya fito ta haka. Su kuwa ragowar abokanan na nasa sun ji shi ne kawai, sannan suka buɗe baki suna bashi labarin irin haɗarin da wannan wajen yake da shi. Amma Musa kwata-kwata ƙin yadda ya yi da su. Daga ƙarshe ma buɗe baki ya ce musu sai ya koma cikin wannan dajin ya yi fitsari kuma ba abin da zai faru da shi. Ragowar abokanansa dariya suka saka, sannan suka buɗe baki suna faɗa mai, in dai ka isa kai Musa ne baka da tsoro to ka gwada. Shi kuwa Habu buɗe baki ya yana ƙoƙarin gargaɗan Musa kada ya kuskura ya gwada wannan haɗarin, saboda hakan zai iya haifar mai da matsala babba. Shi kuwa Musa buɗe baki ya ce wa Habu, ai sai na gwada maka cewa ba abin da ya isa ya same ni. Sannan ya juya ya kalli ragowar abokanan nasa ya ce musu, idan akwai wanda yake tantama akan hakan to ya saka kuɗinsa. Ni Musa sai na koma cikin wannan dajin na yi fitsari kuma ba abin da ya isa ya same ni. Ai kuwa suna jin ya faɗi haka, kuɗaɗe suka kama fitowa da su saboda suna ja da Musa. Kuɗaɗensa suka bayar suka ce mai, muddin ka shiga wannan dajin sannan har nan da kwana 3 ba abin da ya same ka to ka ci kuɗinmu. Musa dariya yayi sannan ya karɓi kuɗaɗen. Tashi yayi ya shiga cikin wannan dajin domin yin fitsarin. Habu biyo shi yayi yana ƙoƙarin dakatar da shi, amma ture Habun yayi ya ci gaba da tafiya. Bai tsaya ba har sai da ya tarar da wani waje da dutse a wajen. Jikin dutsen akwai wani rubutu. Bai damu ba, matsawa ya kusa da dutsen ya yi fitsarin a wajen. Bayan ya gama fitsarin, juyowa ya nufo cikin motar nan tare da wani murmushi akan fuskansa. Buɗe baki ya ce musu, na faɗa muku ba wani abin da zai faru da ni. Ku daina wata yaudaran kanku da wa'annan tatsuniyoyin da ake baku. Ɗaya daga cikin abokanan ne ya faɗa mai, ai ba yanzu zaka faɗa mana wannan maganan ba, ka bari har nan da kwana 3 tukunna. Musa dariya maganan ta bashi. Buɗe baki ya ce mai, a faɗin duniyan nan ba wanda ya isa min wani abu. Ragowar kafatanin ɗaliban ne suka dawo cikin motar nan, aka ci gaba da tafiya. Bayan motocin nan sun hau kan hanya an ci gaba da gudu, wani nan nauyin bacci ne ya ɗauka Musa. Yana cikin baccin nan wani mummunan mafarki ya fara yi. A cikin mafarkin ya kasance cikin dare ne, sannan Musa ya tsinci kansa a cikin wannan dajin da wannan tsohon mutumin ya gargaɗe shi kai ya fitsari a ciki. Dajin ya yi duhu sosai wanda har Musa baya iya ganin komai, kawai jinsa yayi ya matsi ya yi fitsari. Fitsari sosai wanda ba zai iya riƙe shi ba. Musa maza maza yayi ya zuge mazagin wandonsa ya fara fitsari. Yana cikin fitsarin Yara ne da yawa suka bullo daga cikin dajin nan wanda bai san daga ina suke ba, suna ta yi masa dariya. Kawai nuna shi suke suna ta ƙyalƙyala dariya. Musa kwata-kwata bai fuskanci abin da yake faruwa ba. Ya kasa tsayar da kansa daga fitsarin da yake yi, duk da sun kasance suna kallonsa. Maza maza ya farka daga baccin da yake, kawai gani ya ragowar ɗaliban suna ta ƙyalƙyala masa dariya. Abin mamakin shine lokacin da Musa ya yi wannan baccin, gabaki ɗaya ya fitsare kafatanin jikinsa, ga kuma fitsarin da yake ba irin normal fitsari ba ne. Warin fitsarin sai da ya karaɗe kafatanin cikin motar nan. Musa ya yi matuƙar jin kunya ganin yau kamar shi shine ya fitsari a wando. Kowa na cikin motar nan dariya ya kama masa kamar yadda yake mafarkin yaran nan suna ta mai dariya. Daga ƙarshe sun ƙaraso cikin wannan ƙauyen da za su zo. Lokacin ya kasance cikin dare ne sosai, samu suka yi suka samu makwancin da za su kwanta shi da abokinsa Habu. Musa maza maza ya shiga banɗaki ya wanke jikinsa da kayansa, sannan ya canjo wasu kayan. Bayan gajiyan da suka yi sun kwanta suna bacci, Musa ƙara maimaita irin mafarkin nan da ya yi. Bayan ya farka daga baccin, Habu ya gani a tsaye a kusa da shi. Wannan karan ma dai Musa ya ƙara yin fitsari a jikinsa, wanda sanadiyan hakan sai da ya ɓata kafatanin katifar da yake kwance a kai. Ko ina na ɗakin karaɗewa ya da wazarnin fitsarinsa. Musa ƙoƙari ya yi wa Habu bayanin irin mafarkin da yake yi, amma Habu dariya ya kama masa. Sannan Habu ya tsayar da dariyan ya buɗe baki ya ce masa, ai na faɗa maka daman ka kai fitsari a wannan dajin, amma ƙarshe da na biyo ka ture ni kai. Yanzu ka kalli abin da yake faruwa, ga sakamakon nan ka gani. Dan haka ni shawaran da zan baka kawai, ko da a cikin mafarkin ne, kai ƙoƙarin kada ka ƙara yin fitsari a cikin wannan dajin. Amma wannan shawarar da ya bashi kwata-kwata bata kawo canji ba da halin da Musa yake a ciki. Bayan gari ya waye, ɗalibai an fuffuto, za a fara zagaye gari. Musa wani irin nauyin bacci ya kama ji, komawa ya cikin wannan motan domin ya samu ya ɗan rintsa. Amma bayan ya farka, gani yayi ya ƙara yau kansa wani fitsarin. A wannan karan ne Musa ya yi matuƙar tsorata saboda ya san wannan fitsarin ba lafiya ba ne. Nan ne ya fara fuskantar tabbas ya aikata kuskure, ya fara da na sanin sauraron ragowar abokanansa da suka ce kai ya je. Sakowa yayi ya tattara abokanan nasa suna magana da shi domin neman mafita. Ɗaya daga cikin ɗaliban ya kasance yana ɗaya daga cikin wannan ƙauyen da suka baro. Musa zuwa ya yi tsugunna mai yana roƙonsa ya taimaka masa. Shi ko wannan ɗalibin cewa yayi, a'a, ina alfaharin naka yake kuma yau? Ai ka ce ba abin da zai faru da kai. Ba ka ce arzikin mahaifinka zai iya cetar ka daga komai ba? Haka wannan ɗalibin ya faffaɗa wa Musa maganganu. Amma da ke Musa yana cikin halin neman taimako, ci gaba da roƙonsa yayi, bai ce komai ba, kawai ci gaba da roƙonsa yayi dan Allah ya taimake shi. Bayan Musa ya jima yana roƙonsa, wannan ɗalibin amincewa yayi zai taimake shi. Wannan ɗalibin kiran Habu yayi, suka ɗauko Musa suka shigo cikin wannan dajin cikin dare. Dajin ya kasance yana da matuƙar duhu, ba abin da zaka gani face bishiyoyi da ƙarar tsuntsaye. Ba abin da suke gani face hasken fitilun da ke hannunsu. Ci gaba da tafiya suka yi, ba su tsaya ba har sai da suka zo bakin wata bukka, wacce bukkar ba gida gaba ba gida baya, sai wata fitila da take ci a bakin bukkan. Musa da Habu kuwa sun yi matuƙar tsorata, tambaya suka dinga yi wa kansu, ta yaya za a yi a ce mutum ne yake rayuwa a cikin wannan wajen? To jama'a, ku kasance da mu domin jin ya za ta kaya. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.